Tambaya anan, shin namiji mai ƙaramar bura yana iya gamsar da mace? Ƙwarai kuwa, namiji mai ƙaramar bura yana iya gamsar da mace har ya fi ma wani namijin mai babbar bura. Shi ƙaramin bura iya sarrafawa ne, ko in ce ita bura iya sarrafa ta ne aikin. Idan namiji ya iya sarrafa abinsa, duk ƙanƙantar ta zai gamsar da ke. Idan kuma bai iya sarrafa ta ba, duk girmanta na banza ne. Za ki ga maza da yawa ba sa iya gamsar da mace despite of suna da babban bura, sannan suna da komai da komai dai na wanda mace za ta ji gani ta ji sha'awansu, tana ganin za ta samu gamsuwa a tattare da su da komai. Amma in ta zo lokacin da aka zo saduwa kuma, sai ka ga ba haka ba. Sai ki ga an zo an samu matsala. Ga ta nan dai son kowa kin wanda ya rasa, amma kuma ba ta da amfani a gurinki, saboda wani idan ya yi so ɗaya, duk girman burarsa, idan ya yi so ɗaya ba tare da kin kawo ba ko a jikin shi, zai sauka. Ba za ma kuma wata ma ba za ta sake tashi ba, sai kin jima ma, sai kin ji har sha'awar ta fitar miki a rai kafin nan abin tashi ta tashi. Amma mai ƙaramar bura idan ya iya sarrafa ta, dukkan ku za ku ji daɗi. Idan ya iya sarrafa ta ƙwarai da gaske, zai iya gamsar da mace har ta ji ma ba ta son ya matsa daga kusa da ita. Ta inda ko zai gamsar da ita, ko in ce yadda za ki amfani da mijinki idan yana da ƙaramar bura, inda za ki gamsu, dukanku ku gamsu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, shine ki kasance ko da yaushe kina kula da gurin, ya zamana ko da yaushe gabanki yana nan a matse. Idan gabanki yana nan a matse, dole duk da burarsa ƙarama ce, za ta shiga miki. In ta shiga, shi kansa za ki ji in ya matse a cikin gurin, shi kansa zai samu gamsuwa, zai fi samun jin daɗin gudanar da ayyukansa a tattare da ke. Sannan ke kuma abin da zaki, idan ya kasance mijinki na da ƙaramar bura, sannan irin mutane ne masu tumbi haka, yana da ɗan ƙaton ciki, in ya hau kanki ke ba za ki dinga jin abin yana kai miki yadda kike so ba, sai ke ki hau kansa. A bidiyo na na baya na muku bayanin yadda za ki hau kan mijinki ki sarrafa shi, ki samu gamsuwa, shi ma ya samu gamsuwa. To haka za ki yi idan mijinki na da ƙaramar bura ko kuma yana da tumbi da idan ya hau kanki baya iya kai miki yadda ranki yake so, sai ki hau kansa da kanki, ki yanda na gaya miki na faɗa a cikin wannan bidiyo ɗin, ki sarrafa shi yanda kike so. Ki tabbata maranki da nashi suna haɗuwa, saboda ki samu, idan maranki da nashi suna haɗuwa, kina gogan marasa, maraki tana gogan marasa, a nan za ku dinga feelings ɗinku zai dinga ci gaba da tashi a lokacin da kuke wanda kike kansa, har za ki ji da kanki kina zunkuɗa abun yana kai miki inda kike so, har ki kawo, shi ma ya kawo. Do maza yawanci idan kina kansa suna saurin kawowa, amma sai ki yi ƙoƙarin yadda za ki sarrafa shi inda ba zai yi saurin kawowan ba. In ma kuma mijinki ya kawo already kina kansa, ke kuma baki kawo ba, kar ki yi gaggawa ki cire burarsa a jikinki. A'a, ki zauna a kanta, ki ci gaba da murza ta a hankali tana cikin jikinki, ki ci gaba da yi a hankali, za ki ji tana miƙewa tashi a hankali a hankali har ki kai ga cimma nasara. Sannan ki guji barin mijinki yana kawowa kafin ki, ko kuma ke ki kawo kafin shi. Ki sani kawowa tsakaninku a lokaci guda yana ƙara danƙon soyayya, yana sa ku ji kun damu da junanku. Yawanci idan kika ga kina kawowa, mijinki na kawowa, kuna kawowa a tare, to zai dinga marmarinki a kusa da shi, zai dinga jin ko da yaushe yana son zama tare da ke. Amma yawaita ki kawo daban ya kawo daban, ku kanku ba wani daɗin shi kuke ji ba, kuma ba Abun wani dai kun yi ba zai sa muku shauƙin junanku kamar yadda idan kuna kawowa tare zai dinga kawo muku ba. Sannan shi dai namiji mai ƙaramar bura, in ya iya sarrafa sa, akwai guraren da abubuwan da zai yi da zai gamsar da matarsa ko da bata hau kansa ba. Da farko, idan namiji na da ƙaramar bura, kafin ku fara jima'i da shi, kafin ku fara sex, ya kamata ya yi wasa da ke sosai. Namiji, ka yi wasa da matarka, ka san duk wasu gaɓoɓi da za su kashe mata jiki su sanya ta ta ji tana matuƙar sha'awar ta, ta matso kusa sosai. Ka yi wasa da ita sosai sosai, ka shasha duk wasu gurare da ka san zai tayar mata da hankali a jikinta, ta ji tana matuƙar buƙatar ka. Ka yi duk yadda ya dace kafin nan ka shiga birnin tarayya ka fara gudanar da al'amuranka. Amma rashin wasa da mace kafin yin sex da ita yakan sa ko da kana da babban bura ma ba lallai ka gamsar da ita ba. Ana samun irin waɗannan matsalolin, matan aure da yawa suna samun irin wannan matsalolin, musamman idan suka auri maza harijai waɗanda su damuwarsu kawai su yi sex ɗin ne su kwantarwa da kansu hankali. Yawan yin sex ba shine burgewa ba. Za ka ga wanda baya sex da yawa, mai sex so ɗaya ya gamsar da matarsa, kai mai yi 10 ka kasa gamsar da ita. Dalili shine kai baka ƙoƙarin taso mata da sha'awar ta, baka wasa da ita, baka san meye take so, meye ba ta so ba. Kai dai kawai daga ka zo, damuwarka kana ɗan fara taɓa nononta ta buɗe ma, kawai ka shiga, ko da kuwa baka yi wasa da ita ta kawo ruwa na jiƙewan cewan sha'awa na tare da ita ba. A'a, kai dai damuwarka kawai ka shiga ka yi fundin-fundin ɗinka, kana gamawa in ka ji ka yi release, maniyinka ya fita, sai ka sauka. Ba ruwanka da ta gamsu ko bata gamsu ba. To ana samun irin waɗannan matsalolin sosai a gidajen aure, saboda maza yanzu yawanci ba su da kula, ba su da kula, kuma hakan na cirewa matanku sha'awanku. Idan har za ka zo wa mace kawai kana bara ka yi wasa da ita yadda za ta san mijinta na tare da ita ba, kawai dai wasu ma ina ga sun manta rabon da su haɗa bakinsu da juna su ce wai su suna wani abu, wai kiss, yadda za su tayar wa.